Rahim. Lokacin da ya shiga gida suka haɗu da Isa, take ya same shi akan zai koma kasuwa gurin da yake zama. Cak ya tsaya sannan ya ce mishi, yana da kyau ka fara neman aiki a wani gurin tukun, sannan idan ka samu shi kenan. Amma ni na gama ɗiban ma'aikata. Daga haka ya wuce abin shi. Ko da ya shiga wanka yi tare da gyara jikin shi, da yake ya saka aiki a gaban shi bai fahimci mungun kewarta da ya yi ba. Har yanzu yana jin kiran sunan shi da ta yi cikin kuka. Limshi idanuwan shi cikin ruwan wankan da yake ciki yana ratsa shi. Murmushi yana tuno moment ɗin da ya gifta a tsakaninsu. A gurguje ya yi wankan ya fito, sannan ya shiga kiran lambar matar da za tana kula da ita, ya kira ta tare da mata bayanin shi ne ya kawo Sidira Kamil Haɗeja. Take aka haɗa su tunda ka bata ya ce, "Baby love." Aiko ta tsalla mishi kuka, ya san abin da zai faru kenan, don haka yi ta dariya tana ihu yana jinta har ta gama bai ce mata komai ba. Sannan ya kashe wayar abin shi, kwanciya ya cikin natsuwa yana dawo da tunaninta tare da nazarinta. Idan ya fahimci wani abu guda, Sidira tana da matuƙar kyau, shi kam yanzu yake hango kyanta, kuma ya san nan gaba idan ta zama mace za a haɗa gurmi a kanta, domin ya fahimci tana da ƙashin girma, amma dole sai ta samu natsuwa ta daina tsoron shi tare da na mutanen gidan. Ta yaushe kenan Haɗeja zaune Sahiya take gaban Lantana tana kuka kamar ana zara ranta, ta kuma kallon Lantana ta ce mata, "Innar mu, dan Allah ki wani abu Sidira ta dawo ni na tafi. Kin ga irin dukar da Karibu yayi min sai ka ce jaka." Sannan sai abin da matar shi ta ce mishi, ga ta kiyama wannan boye-boyen da take duka duka Lawali yayi mata har sai da ta suma, shine kika ga wai ta yi bari, kuma ƙarya ne, ta ci uban duka ne. Lalle ma yau na ga shegen da ya isa ya raba Sidira da Amir sai na ci uban shi. Dan bakin ciki idan na tafi dutse na rasa kwanon abincin ke yau ba dole namiji ya baje ki kamar jaka ba, dube ki fa ko fasali baki ba, to bari na gaya miki. Ranar auren ma kayan da ta saka daga ƙasar waje aka kawo, banda na san Sidira da aka mata kwalliya zata na yi sace mana ita aka yi, suka kawo mana yar bebin roba, ashe baiwar Allah ce ta sha gyara. Allah sarki Sidira, koyaushe za mu koma haɗuwa yanzu kan na san babu kazuwa da kwarkwata sai ni. To alƙur'anin Sahiya ki daina mafarkin gidan Sidira, domin ko mutuwa zaki sai dai ki mutu, dan babu mai mana bakin ciki. Yawa a cire rai da ɗan bature na Sidiratu Jadida ce. Annar mu kina jin wannan mara zuciyar tana gaya min maganar banza ko don ubanki sai na aure mijin Sidira na ga wanda ya sai ya dakatar da ni. Muguwa mara zuciya kai. Dariya Salihu ta yi tare da buga cinya ta ce, kwalelan kare da hantar kura, yarinya ke da mijin Sidira sai a hoto, shi ma sai kin yi dacen samun shi, hehehe sunan wani waƙar kunkuru. Kamar za ta yi kuka Lantana kan abin duniya ya dame ta, ba don kuma ba sai don yadda a cikin wata 3 zuwa 4 Sahiyan ta yi yaji ya kai na huɗu kenan. Gidan mijinta babu zaman lafiya, ita kuma mutane sun saka ta a gaba, wai haƙƙin Sidira ce yake bibiyar ta. Gashi kuɗin da aka kawo na Sidira ta hana, ta riƙe ƙyam, ba don koyon ba sai don baƙin ciki da hassada kar Sidira ta amfana da shi, shine ta haɗa ta saya wa Sahiyan kiwo. To abin tashin hankalin kiwon sun mutu ma kuma ta rasa yadda za ta yi da malam, domin ya ce idan Sahiyan ta kuma dawowa sai dai su tafi tare. Ta yi wa yarinyar faɗa amma ta ƙi ji. Babarmu, don Allah da gaske Sidira tana zaune lafiya da mijinta? In ji Takiya tana tambayar mamarta. Eh, aikin san dangin uwarta sun ƙware abin malamai, shi yasa har yau ba mu ji kanta ba. Insha Allah idan na shiga dutse zan gaya musu su tashi tsaye akan shi, in ba haka ba za su haukata musu shi. Ni kuwa da za a iya ba sai a kashe auren da aure shi ba, ni wallahi na fi son gidanta, an ce akwai komai. Gyara zama uwar ta yi sannan ta ce mata, tunda baki son auren Lawali za mu kashe auren sai ki aure mijin Sidira, da ke ya dace ba da ita ba. Duk abin da aka yi zan tuntuɓe ki. Dubai. Rike nake da littafin rubutu, malamin da yake koyar da ni dan Najeriya ne yake zuwa min karatu, kuma alhamdulillah da farko da na saka damuwa a raina ba na fahimtar komai. Yanzu da na mai da hankali na fara ƙoƙari sosai kuma ina fahimtar karatun da rubutun. Bayan ya gama min zai tafi na ce mishi, malam, me ma'anar baby love? Cike da mamaki ya kalle ni sannan ya ce min, waye ya gaya miki? Cikin wani irin shiru kafin na ce mishi babu, kawai na ji ne. To ba damuwa, amma baby love yana nufin abar ƙaunata. Gida mishi kai na yi sannan na yi mishi sallama. Na fito daga ɗakin da nake ɗaukar darasin, idan ban fahimta ba yana zuwa ya ɗaura min har sai na ce mishi na fahimta. Yaya Amir yake biyan shi.
Ɗakin mu matan suna da abin dariya, gashi suna son rakashewa. Idan suna harka sai na koma saman gadon na yi ta dariya. Kuma ba komai yake saka su haka ba sai buwayar su da nake da kuka idan na tuna Yaya Amir. Aiko suka buɗe mana shafin ƙaramar wasan kwaikwayo. Gashi ba na fahimtar Larabci, su kuma ba su fahimtar Turanci. Sai dai yaren kurame da body language shine muke fahimtar yaren juna. Yau ina shiga na ga ana drama da Salma dattijuwar ɗakin mu. Zama ne a bakin gadon ina murmushi, na tambaye su da hannu lafiya. Nan suka nuna min an hana ta shan kayan zaƙi ne saboda tana da ciwon siga, shine ta nace za ta sha. Kwalwata da haura suka ƙwace take masifa. Ina kallon har suka gama sannan muka fita zuwa kasuwar cikin makarantar. A nan Ahalam ita ma babba ce, don haka ta nuna min kayan da zan saya, kuma daga bonshot, half vest, half gown, man shafa mai kyau da turaruka, duk abin da za ka ɗauka a cikin kuɗinka ne. Ni kuma ya Amir ya zuba min kuɗi kamar hauka. Duba labin ƙazuwata nake na ga sun mutu sai ta bansu. Gashi na kuwa sun nuna min man da zan saya set ɗinsu, ɗauka min suka yi tare da wurgawa a kwandon. Sai takalmi shi ma sun ɗiba min kala huɗu, tunda ba ko ina muke zuwa ba, cikin makaranta ne babu inda zaka. Ko da muka dawo suka nuna min yadda zan yi amfani da su kayan. Wani irin murmushi ne ina kewar Yaya Amin. Zama na yi tare da runguma filon da nake zaune ni ɗaya na, sai doka murmushi nake idan na tana da tafiya yayi ya bar ni, sai na ɓata rai. Ganin yadda nake ɓata rai zuwa wani lokacin zan iya tsalla masa kuka. Aiko suka watse a ɗakin. Ganin babu kowa na kwanta ta na barci yayi gaba da ni. Ko da suka dawo suka ga na yi barci, hankalin sai kwanta ba na wasa ba. Dutse. Bayan an gama girkin, Hajiya Surayya ta gama raba musu, da ƙyar ta tsira da nata. Miƙewa ta yi cikin fushi ta nufi hanyar ɗakin ta, tana jin ɓacin rai a ranta. Hajiyar mu, amma kuma idan baki ci ba me zaki ci? Ba zan kuma cin abincin gidan nan ba sai Alhaji ya dawo a karɓo min daga gidan Gali, ta faɗa cikin gadara. Suna zuwa ko Ummi ta ta koro su tare da cewa ba ta da abinci, wanda mijinta ya bar mata bai ishe ta ba, don haka abu wanda za ta girka da shi. Cikin fushi Hajiya Surayya ta nufi hanyar gidan ta ci mata mutunci. Yarinyar ko ɗago kai bata yi ba sai da Latifa ta fito ta ji irin abin da suke faɗi tare da gaya wa juna magana. Amma hajiyar mu haka bai dace ba sabida Latifa abincin na ce ta ba da shi ne wai ba za ta ba da ba. Yanzu da uwarta ne za ta gaya mata magana haka. Hajiyar mu, ba dai abinci ba ne, to mu je na zuba miki, za a kawo miki. Ke kuma Ummi ta ki daina haka, bai dace ba. Duk lalacewar babba babba ne, bai kamata ki gaya masa magana haka ba. Idan babu sai ki ce babu, idan akwai ki zuba mata a wuce gurin. Murmushi ta yi sannan ta ce mata nagode, in dai hajiyar mu ce za ta miki. Daga haka ta juya ta bar su tsaye a gurin. Latifa ta shiga ta kawo wa hajiyar mu abinci sannan ta koma ɗakin ta ita ma ta tafi. Tabbas rayuwar da ta yi da Ummi ta cutuwa ce, domin yarinyar ta shiga jikinta ta cutar da ita ta hanyar sata, kuma ta yi wa Gali ma idan ya faɗa ta ce sharri zai mata. Yarinyar da take mata hidima nan ko ita ce take cutar ta. Idan da a ce ta san haka Latifa take, da bata sake ta bari ta shiga jikin Hajiya Uwani ba. Yanzu gashi nan komai ya kwaɓe mata, kuma bawa babban algungumin sai Amul, dan shi ya ja mata tonan silili tun da ya rage masu yawan abincin da ake girkawa, sannan ya hana Alhaji Ma'aruf ba su kuɗi. Gashi da yake ba su da tattali, duk abin da ya ba su kashewa suke. Da yau tana tattalin abin da suke samu da haka bai faru da su ba. Gashi lokaci guda Amir ya hana komai, ya ƙwace komai, su Alma ya ƙwace masa aiki. A tunaninta ba ta san su ne suka ijiye zuwa kasuwar ba. Yau da kewar matar shi ya tashi, ko babu komai yana goya ta tare da zama su yi murmushi kamar sabbin kamun hauka. Yarinyar ta sauya mashi akalar rayuwar shi. Lokaci guda ta yi garan buwal da tsarin shi da ra'ayin shi. Ƙara lumshe idanu ya yi tare da furtawa a hankali, "Sidra, I miss you." Ko da ya gama abin da zai yi ya nufi kasuwa, ya sami Isa da Sale da Bala sun zo. Mamaki ne ya kama shi, amma sai ya share kamar ba gurin shi suka zo ba. Yana shiga za su bi shi, security bakin ƙofar suka hana su shiga. "Gurin Amil muka zo, ba gurin ka ba, ka bar mu mu gan shi. Dan uwanmu ne," suka faɗa mishi haka. Shiru yayi musu, bai kuma kallon inda suke ba har suka gaji suka tafi. Sun riga da sun yi kuskure tun baya, da ba su nuna fushinsu ba ta yi da sun more shi. Gashi nan tun ba a je ko ina ba yana ɗan abin da suke da shi kwashe ya fara watsewa, da kuma idan suka kwashe ganima daga kuɗin kasuwa, idan za su koma gida su kuma ɗiban kayan abin da za su karya gobe, har matansu na sa su kawo masa abubuwan ciye-ciye. Yau gashi komai ya ƙare.
Kuma Alhaji Ma'aruf bai taɓa ɗaga musu hankali akan abin da suke ɗiba ba. Asali ma da yayi musu faɗa akan kayan fushi suke yi, kamar yadda suka wa Amil. Ƙarshe kuma neman su suka ci gaba da zama a shagon da can suna tsammanin su ne suka mishi alfarma kuma suke zaune a shagon kamar dole ya tusa su. Yau sai gashi Amil ya ƙwace komai a sanadin zuciyar da suka yi, gashi sun rasa komai. Shi kuma yana sane da za su zo yasa aka hana su shiga domin ya ga za su iya haƙuri da wulaƙancin. Don haka cikin satin mai kamawa yake shirin barin ƙasar zuwa gurin Sidara. Nadira Ahmed Dutse kwance take a gado tana ta juyi tun da aka samu hatsaniya tsakaninsu da Amin, har yau bata cire ranta akan shi ba, kuma tana masifar son kasancewa tare da shi. Gyara kwanciyarta ta yi tare da limshe idanuwanta. Kallonta Ariana ta yi tare da lashe bakinta. Kwance tawul ɗin kirjinta ta yi ta kwanta a saman ƙirjin Nadiya. Nadira gyara kwanciyar ta yi tare da saka kanta a saman kirjinta. Na dan Allah ki bar tunanin shi mana. Tura ta yi tare da jan towel ɗinta, sannan ta zauna a saman gadon tana faɗin, ban san wani irin hauka ne ke damun ki ba, ta ya zan rabu da mutumin da raina yake son shi? Za mu raba ɗaki domin ki yi haƙuri, na san yadda yake son shi. Ga ruwa nan sha, zuciyarki za ta yi sanyi. Miƙa mata ta yi tare da kurɓa ta sha, sannan ta gyara kwanciyarta. Bayan minti 10 ta soma gyara kwanciyarta tana matsa cinyarta, idanuwanta a limshe. Juya baya ta yi tare da jin bujurowar design ya sanya ta buɗe idanuwanta akan Ariana. Ta miƙa mata hannu da sauri ta haura saman gadon cikin wani irin hauka ta rufawa Nat kamar za ta cinye ta ɗanye. Tun bayan barin su gidan Ahmed ya ɗauki Nadira zuwa karatu Abuja, dan ya ce mace ce ba zai iya sakewa ya bar ta zuwa wani ƙasar ba. Ya yi karatun ya kuma san yadda yaran su, musamman irin ta mai shegen rawan kan bala'i. Shi yasa ya nema mata American University Abuja, don idan ba haka ba ya san halin yar shi, nan kuwa bai dama sanin ta ba. Tsaf halinta ya fi na mungun maciji. A nan kuma Ariana take karatunta tare da iyayenta, irin 'yan gatan nan ne masu shegen sakewa da yawa, don ita ma mahaifinta ne abokin cinikayyar Alhaji Ahmed. Daga nan iyayen suka haɗu aka fara zumunci. Tun a makarantar da suka haɗu da wata shaidaniyar siniya ta buɗe musu idanu da lalata su har ta kai suna su ma suna yi wa junansu. Da yake Nadira na da mungun wayo, duk abin da za su yi ba ta taɓa bari a taɓa gabanta. Da sauri take buga hannun Ariana. Yau ma sun kuma kawo kansu. Yana shirin barin ƙasar kenan Alhaji Abubakar ya kira shi, ya je har ofis ɗin shi ya dame shi cikin girmamawa ya gaishe shi, nuna mishi gurin zama ya zauna, dan ya ga har da dad ɗin Nadira. Mun kira ka ne akan abin da ke faruwa a tsakaninku da 'yan uwanka. Baka tsoron su cutar da kai ne? Ka tattara komai ka riƙe a hannunka, sannan kana sanyawa a wulaƙanta su, baka tunanin su taɓa kimar yarinyar da kake kira matarka? Gyara zama ya cikin natsuwa sannan ya zuba musu ido kafin ya ce musu, maƙiyin waje bai da ciwon a zuciya akan maƙiyin cikin gida, tunda baka san ta inda zai fito maka ba. Shin ko kuna da wani kaso ne a cikin dukiyar? Ban sani ba. Sannan me matsalar ku da Sidira? Wannan zancen banza ne, ta ya za mu sani kuma tunda babu wani abu ku a cikin gidanmu? Ku ja bakin ku ku rufe. Ni tantiri ne mara mutunci, idan aka taba min matar da nake aure zan haukace, idan na yi hauka zan kashe mutane. Abinda na sani kenan akan soyayyar Sidira. Tabbas rayuwarku tana cikin barazana. Kallon abokan baban shi yayi cikin mamaki, gyara zama yayi sannan ya fashe da dariya kana ya miƙe tsaye. Tun ina yaro wasan da na fi so kenan, amma ai na fahimci da baka san waye ni ba. Kawai ta kadarin yaron da kuka sani ya wuce tunaninku, amma ba za ku fahimci haka ba sai wani lokaci. Ku gaya musu ba zan dawo da su ba, idan suka ji haushi katangar gidana bai da tsayi, za su iya dira su min yadda suka so. Banda kuna abokan Abba sai na kwashe muku haƙora da naushi ɗaya. Daga haka ya miƙe zai bar ofis ɗin. Suka ce mishi, wai duk wannan izzar na meye ne? Ko ita Margaret William ba ta haukace? Wani kwalba ya gani cikin zafin rai ya fasa tare da jifar Alhaji Abubakar da shi, sai da ya rage saura abun da bai fi inci ɗaya ya karci fuskar Alhaji Abubakar ba, saboda yadda kwalbar ta zo da mungun gudu ta jaki wani katakon da ake ijiye mishi kayan shi na takardu. Kayi hauka ne? Takowa ya cikin natsuwa yana naɗa hannun rigar shi, kuma je gaban tebul ɗin shi ya daka da hannu yana faɗin, uwata da matana, mahaifina, duk inda kuka zana ya tsaya a kaina, idan ba haka ba wallahi sai na karya kasusuwan bayanka. Ka fita harkokina, ku ne kuke damuwa da kowa. Dukiyar da nake da shi ta ishe ni na yi rayuwa ni da Sidaratu. Abinda na mallaka ya wadatar da ni da abin da zan haifa. Don haka ku ne kuke neman hanyar da za ku tara wa iyalanku idan kun mutu su samu abin da zai rige su, amma ni Allah ya bani. Daga haka ya bar su nan tsaye.
Baki sake don ba su taɓa tsammanin haka daga gare shi ba. Kiran Alhaji Ma'aruf suka yi suka gaya mashi abin da ya faru. Bai ce musu komai ba sai ma ba su haƙuri da yi tare da gaya musu abin da yake faruwa. Alhaji Ahmad ya fahimce shi don dama ya san da haka, kuma dama shi yana tare da abban Amil, amma abin da ya faru ya ɓata wa Alhaji Abubakar rai domin ya kullaci Amil a ran shi, amma bai bari Alhaji Ahmad ya fahimci haka ba saboda kar ya ture shi ƙudurin shi wanda ya jima yana kullawa. Kuma wannan abin da suka yi da Amil ya kuma fusata shi akan Alhaji Ma'aruf da kuma ɗan shi. Kuma ya yi alkawarin sai ya ba wa Amil mamaki, shi ya yi amfani da shekarun shi ya raba shi da abin da yake ji da shi, ba dai yanzu ya fara kasuwancin ba. Bayan tafiyar Alhaji Ahmed ne Alhaji Abubakar ya shiga zaga ofis ɗin shi, dole ya ruguza Amil da mahaifin shi ya kuma lalata musu sunan da suke da shi. Taya murmushi yi sannan ya tuna da labarin da Alhaji Ahmed ya bashi da kicin Amil da Nadira. Murmushi yi sannan ya tuna da yarinyar wani zuwa da suka yi da babanta Abuja, ya yaba da kyanta har yake kimistawa a ran shi da zai same ta. Tattara kayan shi sannan ya zuba a jakar shi ya nufi airport. A ranar ya bar Dutse inda ya nufi Abuja babu shiri, da yake ya san har hostel ɗin yarinyar ya ji ubanta yana maganar rawan kanta, don haka ya saka a ran shi zai tafi da ita. Hotel ɗin da ya sauka suka bashi direba har makarantar su Nadira. Yana zuwa turawa yayi aka kira ta, tana ganin shi da murna ta iso tare da gaishe shi. "Zo mu je." Babu musu ta bi shi tare da kallon shi, tana son yin magana bai bata fuska ba. Sai da suka bar harabar makarantar da yake ta faɗa cewa babanta ne, suna fita ya kalle ta tare da zubawa hanyar ido. Kuma a zahirin gaskiya Alhaji Abubakar dama shine ya bata zakka a cikin abokai ukun nan, saboda shi bai da mutunci kuma yana bin mata na fitan hankali. Idan ya saka mutum a gaba babu faɗa babu zagi sai ya koma abin tausayi saboda makirci da kutun gwila ga kyashi da hassada. Amma abokan shi ba su sani ba, dan duk abin da zai yi yana yi a bayan idanuwansu ne. Idan zai nemi matan banza baya yi a Jigawa, Abuja ko Lagos yake zuwa ko kuma Kaduna inda abu babu wanda ya san shi, don haka yake sheke ayar shi a mutunce. Ko da suka isa hostel hotel ɗin, kallon gurin take, bata taba zuwa Nicole Hotel ba sai yau, ko da wasa bata taba rakiya ba. Don haka tana jin ya riko hannunta suka shiga, babu musu ta bi bayan shi. Yana jin ta har zuwa cikin hotel ɗin, suka wuce ɗakin su na 312, kasancewar sun bi elevator ne. Suna isa ya kuma jin ta zuwa ɗakin shi. Kallon ɗakin take tare da hidiya yawu tana kallon shi. "Amma ka san dai kai aminin dad ɗina ne ko?" Takowa ya zuwa gaban ta ya zara hijab ɗinta, vest da short na jeans suka bayyanar mata. Kallon ta yi cikin natsuwa sannan ya kai hannun shi duka biyun kugun ta yi janyo ta jikin shi yana murmushi. "Idan baki son tsoho iri na shikenan." Yi kamar zai rabu da ita, ta sake mashi jiki don ko babu komai za ta wani irin arziki. Kiss ya kai wa bakinta, ta kuwa riƙe bakin da nata suka shiga abu ɗaya ba tare da fahimtar komai ba ya ɗauke ta suka shige cikin wani ɗakin. Wani uban romance yake mata wanda ya nasarar cire mata kayanta. A hankali yake murza boobs ɗinta cikin ƙwarewa da iyawa, yake bin jikinta sosai har ya zo ƙasar ta zuge zip ɗin wandonta tare da duba yadda take yi. Wani shegen sakin ya fara mata kamar cutar farfadiya. Take ta shiga ganin wasu beautiful star birds yana yawo a kanta kamar za ta yi hauka. Bai fasa ba sai ma ƙara rikita mata lissafin da yake yana kuma lashe ta. Kafin wani lokaci ta sake mashi wani irin ruwa mai ɗan banzan ɗumi a fuska. Murmushi ya saki sannan ya miƙe zuwa ban ɗaki. Nauna ta yi wani abu da ita, ya san dai babu makawa za su ci gaba da haka, ko da wannan zai sami biyar buƙatar shi, kuma za ta yarda ta yi mishi abin da yake so babu wani taurin kai. Ko da ya fito ya sami da tana kwance kuka take. Zuwa ya gurin ta ya zauna, "Wannan ya zama sirri tsakaninmu, kar ki sake Ahmad ya ji balle ya raba mu." Gyaɗa mashi kai ta yi sannan ya ce ta yi wanka ya maida ta school. A wannan zamanin cin amana ya yi yawa. Wai ma iya nan kenan. So sad ka ji aboki yana bin matar abokin shi ko yar abokin shi saboda nuna duniya da yi cewa shi halin ruwa ɗaya ne bayan ya kasance ruwa biyu ne. Gashi da maimunan a cikinsu, sannan a gaba mutane yana nuna musu mai kyau. Shi yasa da yawa suke nuna asalin halayyarsu na ruwa biyu. Idan zaka iya ka zauna da su da wannan halin, idan ba za ka iya ba ka bar su da halinsu. Amma wasu za su ba za ka iya fahimtar komai a kansa ba. Gashi a tsakaninsa amma ba za su taɓa ba da shaidan yana da mugun hali ba, tunda bai nuna masa yana da wata manufa a zamansa na shekaru 30 ba. Yau ba ƙaramin heartbreak mahaifin Nadira zai shiga ba idan ya kama yar shi da aminan shi. Wannan rayuwar mata suna da ƙoƙarin kiyaye irin wannan al'amari, amma maza ba su taɓa tunanin cewa 'yar abokin shi ba nemi zai yi wuya.
Shi Alhaji Ahmed ɗin ya iya mishi wannan abun, amma shi gashi nan ya ɗauko hanyar saboda mishi yar shi. Duk da dama ita ma munafuka ce, ta gama wasa da rayuwarta. Sai nan gaba ta zo aure ta firgita, ta yi ta kuka tana nuna shawarar mutane ya za ta yi ta rasa pride ɗinta kar mijin da za ta aura ya rabu da ita. Makarantar ya kawo ta, ya kuwa ciro kuɗi mai mungun yawa ya zuba mata, duk da mahaifinta ya tsare mata komai, amma akan ɗan abin da bai taka kara ya karya ba ta jefa rayuwarta cikin wani irin yanayi. Haka ya sallame ta ta bar gurin, sannan ya yi komawar shi Jigawa. Allah sarki, lokaci guda yana cin amanar abotar shekarun da suka gina cikin tsafta da amana. To mai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.